Ko in ce abu na biyu daga cikin abubuwa da addinin Musulunci ya zo mu da su, wanda insha Allah in muna yin su kafara ne ga zunubanmu. Satin da ya wuce mun shiga abubuwa guda uku da yin su na sa Allah ya hima bawa zunubai. Su kau zunubai in sun yawa, matsala suke kama bawa duniya da lahira. Yana daga cikin shu'umi, ai matsalar zunubai suna tauye ma mutum tattalin arzikin shi, suna kawo mai bakin ciki, suna kawo mai rashin natsuwa da kwanciyar hankali, bal suna kawo mai cututtuka iri-iri, suna kawo ya rasa darajar da yake iya samu a wajen ubangijin shi subhanahu wa ta'ala. Don haka addininmu addini ne na rahama da tausayi, na samun jin kan Allah duniya da lahira. Sai ba mu hanyoyi da dama don mu samu in mu yi zunuban mu roƙi Allah ya hema mu, don saboda dole sai mu yi zunubai tun da mu ba mala'ika ba ne, ba annabawa ba. Amma rahama daga Ubangiji mai rahama sai hidda mu hanyoyi, in muna yi bin su wannan, muna ayyukan da Allah ke so, to bi idnillahi ta'ala in mun yi zunuban Allah zai yahi. To shine satin da ya wuce mun ɗauki na farko, shine dakon sallah bayan wata sallah. Mun ga irin alkhairan da Allah subhanahu ta'ala ya zuba a cikin musulmin da in yayi sallah yayi zamana yake jiran sallah duniya da lahira. Don haka sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka sahabbai su kasance. Don haka wata rana Abu Dharr Al-Ghifari, Allah mashi Allah ƙara yarda da shi, yake nasiha ga ɗan shi, ɗan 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 shi, ya ce: "Kai ɗan ɗana, li yakuna al-masjidu baituka, kasance masallaci ya zamanto gidanka." Sahabi yake ma ɗan shi nasiha, ya ce: "Ka riƙe masallaci ya zamanto gidanka, domin na ji Annabi sallallahu alaihi yake cewa duk wanda masallaci ya zamanto gidan shi, Allah subhanahu wata'ala zai yassare mashi wucewa wajen hisabi, kuma haka zalika wajen wucewa saman siradi gobe kiyama zuwa aljanna." Kaga sahabi kenan, alkhairin da ya ji da abin da ya gani na rayuwa yake cewa ka riƙe ɗana zamanto masallaci gidanka. Don haka sahabai sun kai in ka zo neman su a gida suka hita, in kasuwa suka tai sai a ce dakanta yanzu ya dawo. Don dama da sun je sun samu abin da suke buƙata na a ci a sha sai a dawo. Amma in masallaci ta sai ce to ba mu san lokacin zuwan shi ba, dan ya tai gidan shi, bi'atul mala'ika, wurin mala'ika, inda kowane lokaci mala'iku suke shiga suna caccanza aiki. Ba wani lokacin da zaka zo a cikin masallaci face sai ka tarda mala'ika. A wanda annabin rahama ya gayi sallallahu suna canza aiki lokacin sallah biyu a yini, shine la'asar da mi da lokacin sallar subahi. Dan haka duk lokacin da ka shiga masallaci ka tarda mala'iku. To da haka ya ce mai ya kasance masallaci gidanka. To da haka ya uwa musulmi, mu san hidda lokuta muna zama masallaci, mu samu alkhairan nan da addinin Musulunci ya zo da shi, wanda sahabbai suka samu, don mu rabauta gabanin a wayan da su ma suka rabauta. To abu na biyu daga cikin hanyoyi guda uku da in muka yi Allah zai yahe mu zunubanmu da abubuwan da muke na zunubai, shine yan uwa musulmi, kyautata alwala a cikin lokacin sanyi. A misali gashi sanyi ya fara shigowa. Hadisin baicin ya gai dakon sallah bayan sallah, sai ya ce wa isbabul wudu fi sabara, da kuma kyautata alwala, cika alwala lokacin da ake tsananin sanyi. Wanga lokacin kenan asabarat shine a wani jam'i ne asabara. Asabara shine lokacin sanyi, tsananin sanyi, dan saboda daga lokaci ne wanda taɓa ruwa akwai wahala. To sai shari'a ta ce in kana alwala kana cika ta dan ibadarka, to za a baka mi, za a yaye maka zunubanka. To da haka yan uwa musulmi, ya zo hadithin Annabi sallallahu alaihi wanda Imam Muslim ya fitar da shi, annabin rahama yake ce masahabai sallallahu alaihi wasallam: "Ba zan nuna maku wani aiki in kun ka yi shi ba, Allah subhanahu wataala zai yaye maku kurakuranku, ya daga darajojinku?" Suka ce: "A ga mu ya shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam." Sai yake cewa dakon sallah bayan sallah. Na biyu sai ya ce yawanta alwala ko cika alwala lokacin da babu daɗi, ai lokaci da mai wahala, misali ga sanyi kenan. Kan nan na uku sai ya ce yawan ta takawa a ta masallatai, ai aje a yi sallah ko a yi karatun Alkur'ani ko a saurari misali wani karatu. To almuhallin shahidi shine inda ya ce shine cika alwala lokacin mai lokacin tsanani, shine lokacin sanyi. Don haka wannan hanya ce daga cikin hanyoyi da addini ya zo mamu da shi. Yan uwa musulmi, addininmu na Musulunci ya ginu bisa kan tsarki. Addini ne tsarkakakke, tsaftatacce, a ciki da waje. A ciki shine a cikin zuciya, addini ne na tsarki, shine tsarkaka zuciya da dukkan wani malati da ke iya kawo mata cikas duniya da lahira. Na farko da haka duk annabi in ya zo yana fara kira bisa kan tauhidi da aƙida, a tsarkaka zuciya, a tsabtace ta da dukkan wata ƙazamta da najasa ta kafirci da shirka Da bautar gumaka da bautar waɗansu da sauran abubuwa, a sa Allahu subhanahu wa ta'ala a ciki. Shine maganar Annabi Ibrahim alayhi salam, ya ce wala tukhzini yawma yub'athun, sai ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun, sai ya ce illa man ata Allah bi qalbin salim. Zuciya tsarkakaka da babu kowa sai Allah a cikin ta, ita shine tsarkin farko. Haka kuma da sauran malati irin su misali gaba, hasada, mugunta, keta da girman kai da riya da saura, duk wani abu dai wanda ke cikin zuciya wanda bai da kyau, to a tsarkake. Shine tsarki na farko. Wannan tsarkin shine a ce foundation, sai da shi sauran ibada ke karɓa, sake karɓa. Duk lokacin da aka ce mutum bai da tsarkin zuciya, to kowa ya ibada Allah bai karɓa. Mutumin da misali yana sallah, yana azumi, yana sadaka, amma yana shirka, kaga Allah ba zai amfani a ibada shi, ba za ta amfane shi ba. To da haka shine tsarki na farko. Na biyu daɗa sai tsarkin gabbai, abin da ya shahi waje, shine alwalar da muke, wanka da muke na farilla na janaba, ko kuma wankan al'ada ga mata da saura, ko taimama ko alwala. Kaga wannan shine tsarkin na waje, irin su wanke kaya da sauran shi. To da haka Allah sai ya sa daga cikin hanya da ya mamu ta ni'ima wanda ya yi mu zunubanmu, sai ya sa alwala daga ciki. Don haka Allah subhanahu ta'ala yake cewa inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tabbas Allah yana son masu yawan tuba in su ba daidai ba, kuma Allahu rabbul alamin yana son masu tsarkakewa. Duk in sun yi ba daidai ba, ko in wani najasa ta same su, sai su zamanto sun ruga sun tsarkaka kansu. Haka daga cikin falala alwala, ‘yan uwa musulmi, da'a ce ga Allah subhanahu ta'ala. Sai addini ya aza yin alwala sharaɗi ne cikin karɓar sallah. Sallah ba ta karɓuwa sai da mi? Sai da alwala. Haka Allah ya umarni cikin Suratul Ma'ida ga masu imani, ya ce kai masu imani, in kun tashi za ku yin sallah, ku wanke huskokinku da hannuwanku har zuwa ƙarshen inda Allah subhanahu ta'ala ya nuna farallolin alwala. Haka manzan Allah sam Allah ya mashi umarni na ya tsarkake, ya ce wa thiyabaka fatahhir. Allah ce kuma ka tsarkake kayanka, ai duk wata najasa da ke gare ka ga jikinka ka tsarkake don saboda haɗuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka zaka ga musulmi inda yake tsarkakakke ne, kyaukyawa ne, don mi? Don saboda yawan tsarki da muke yi, yawan alwala, in bayan ɗaki muka je, in me yasa bai mu. Don haka sai addini ya zama to mai addini ne na ban shawa, mai daɗin yi, domin addini ne na tsafta, na mi, na tsarki. Don haka daga cikin falalar kuma alwala hanya ce da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu na nuna cikan imani. Manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi at-tuhuru shatrul iman, tsarki rabin imani ne, ɓangaren imani ne. Ai duk mutumin da ke kula da tsarkin shi na zuciyar shi da na kayan shi da alwalar shi da wankan shi, to bawan Allah ne wanda ya samu rabin imani. Ai nuni ne da cewa yana da imani. Dan haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam wala yuhafiza ala alwudu, sai ce illa almu'min, ba mai kula da alwala mai cika ta da kyau sai wanda Allah subhanahu wataala ba imani cikakke. Haka zalika daga cikin falala ‘yan uwana na alwala shine ayyukan da muke muyagu wanda ba su da kyau. Duk lokacin da muka yi alwala, Allah subhanahu wataala na yahe mu abin da muka kalla, abin da muka taba, abin da muka tahi, a wanda annabi ya nuna sassan har ya kai mu kare alwala, zunubanmu suna hita kalkashin abinmu yan hortan, a wanda annabin rahama yayi. Shine wata rana annabi ya sallah sallallahu gaban sahabbai, sai ya nuna masa ya ce duk wanda ya alwala irin alwala ta wannan, yayi raka'a biyu, hadisin Imam Muslim kenan, yayi raka'a biyu, Allah zai gafarta mai zunubai. Shi ma wata rana Uthman dan Affan sai irin wannan alwala ya nuna ma sahabbai, ya ce haka annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, dan a nuna mana falala alwala. Haka zalika daga cikin falala alwala, balantana in za mu bacci muka yi alwala, akwai falala da dama. Daga ciki, duk wanda Allah ya ce maka yayi alwala, ya kwanta yayi zikiri, addu'o'in da ake in za a bacci, su Ayatul Kursi, su qul huwallahu da Falaka da Nasu, ya shafa sau uku, da sauran addu'o'in da annabin rahama ya kawo, azkarun nau, to annabin rahama ya ce sallallahu alaihi sai ya holka da cikin daren, sai ya daga hannu ya roki Allah alkhairin duniya da lahira. Hadisin Abu Dawud cikin sunanin shi, haka hadisi ne na Mu'adh bin Jabal. Annabi ya ce mutum ya daga hannu ya roki Allah sallallahu alaihi wasallam, ya biya buƙata ta duniya ko ta lahira, Allah sai ya biya mai. Kaga kanan duk mutumin da ke da buƙata ya zanki irin wannan niyya.
Mutanen da ke da buƙata ga kasuwanci ko rashin laya misali, ko diplom ko aiki da saura, to ga hanya daga cikin hanyoyi da ke sa Allah biya mu buƙatar mu, mu san kwana da alwala. Kuma in za mu kwana mu yi zikiri, aƙalla qalil, ko ba mu yi dukkan zikiri ba, qul huwallahu da falaka da nasu mu shaha, qul huwallahu da falaka da nasu ko ce da bismillah mu shaha jikin mu sau uku. To mu kwanta, abin da muka iya mu yi na zikirin. To muna walkawa da daddare gabanin mu sake komawa baccin, Annabi ya ce san bawa in yi roki Allah alkhairin duniya ko na lahira, Allah sai ya biya mai. Allahu akbar. Wannan kaga hanya ce daga cikin hanyoyi da addini ba mu na kusanta ga Ubangijinmu, kuma na mu samu biyan bukatocinmu ga Allah subhanahu wataala. Haka zalika daga cikin falala Allah, in mutum ya kwanta lokacin da zai yi bacci ya alwala, annabin rahama ya ce sallallahu alaihi wasallam, hadithin Ibn Hibban, annabin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam zai kasance cikin kayan mala'ika, rigan mala'ika, ai yana cikin tare da mala'ika lokacin da mai yake ya kwanta da alwala. Shi kau mala'ika ana waye gari kana tashi zai ce Allahumma gafir li abdika fa innahu bata tahira, ya Allah kai gafara ga bawanka ya kwanta da alwala. Shi kau mala'ika in yi roki Allah ya gafara, Allah yana karɓa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yan uwa musulmi, irin wannan falala mu barbari tana wuce. Ka kwanta da alwala kana tare da mala'ika, kana tashi daga baccinka mala'ika maka addu'a na Allah subhanahu wata'ala ya maka gafara zunubanka. Kan nan dada babban ni'ima da za mu samu gobe kiyama, annabin rahama ya gani cikin hadisai ingantai. Na farko hadisin al-Imam Muslim, annabin rahama yake cewa sallallahu alaihi wasallam, tablugul hilyatu min al-mu'min lil mu'min min haythu yablugul wudu. Annabin rahama yake cewa hasken mai imani zai cika inda alwala shi take. Ai duk guraben da muke wankewa na alwala, to muna tashi gobe kiyama haske zai hita. Annabin rahama sallallahu kuma cikin hadisin Muslim da Bukhari yake cewa gobe kiyama al'umma shi za a kiranta, dukkan al'umma za a kiran al'umma ta mi ta hasken alwala, hasken alwala da suke yi ga fuskokinsu da hannuwansu da ƙahuwansu. Ta haka za a kira mu. Ai ana iya a gane al'umman manzon Allah sam ta wannan wurare. Kina kaga wannan ke nuna irin falala alwala a duniya da lahira. A duniya ka samu biyan buƙata, ka samu kusanci a wajen Allah, ka samu soyayya ta Allah, domin Allah na son masu kula da sarki. Gobe kuma kiyama daɗa ka tashi cikin haske, alama da cewa ka ci nasara, ka samu ni'ima a wajen Allah subhanahu wataala. Dan haka daga cikin hadisan Annabi sam da ke nuna haka, gobe kiyama al'umman manzon Allah sam za ta zo ta sha cikin Kautsar, haudu din Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mala'iku za su kora wasu su ce suhuqan bu'dan lakum, ku te ba za ku sha ba. Sai Annabi rahama ce sallallahu alaihi wasallam, a kai mala'iku, wannan wanda kuke gani al'umma ta, ba ku ganin hasken alwala gare su? Dama ce ta hasken alwala ake gane. Sai su ce innaka la tadri ma ahdathu min ba'dika ya rasulullah, ya manzo Allah san baka san abin da suka yi ba, ba su ba addinin ka ba. Dan haka Annabi sai ce suhuqan bu'dan lakum, ku te ku ba ni wuri, ba da ba ku. Muhallin shahid kenan, ana gane mu gobe kiyama ta hasken alwala, yan uwa musulmi. Da haka yana roƙon Allah subhanahu wataala da ni da ku ya samu masu cika alwala dan Allah, kuma dan su samu lada a wajen annabar, dan samu lada gobe kiyama a wajen Allah subhanahu wataala. Allah gafarta mu zunuban gaba ɗaya. Donc d'une façon très ramassée,